Wane ne yafi kowa kirki? Mai ƙoƙarin a zo a haɗa kai. Wala tanaza'u wa tafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirina. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayani karara wajen cewa wa tazhaba rihukum ɗin nan, duk dabararka da ƙarfinka da tattalinka da komai, wallahi zai tafi in dai ba haɗa kai ba, in dai muna jayayya, wannan ya ce kaza gurin wa'azinsa, ni ma na je masallaci na ce kaza, Abdullah ya ce kaza, Malam Buhari ya ce kaza, ni na ce kaza, Malam Bala ya ce kaza, waye ya ce kaza. To Allah ya ce fa abin da zai faru shine ƙarfinku da dabararku da hikimarku da komai zai tafi ya lalace, ba zai amfani ba wallahi. To alhamdulillah, yan uwa, ina sabunta sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wato Sheikh Abdallah ya ta'arifin wannan tafiya, wanda dukkaninmu in za mu yi ƙarin bayani kan abin da ya faɗa ne. Kuma gashi waje Allah ya albarkace shi da maluma daban-daban da sauran 'yan uwa almajirai irinmu da sauran dattawanmu da 'yan kasuwarmu, gashi dai waje ya haɗu. Sannan da matasan malamai masu jini a jika duka sun halarci wannan guri, kuma kowanne muna so mu ji me zai faɗi kan wannan tafiya tamu. Saboda haka ba za mu samu damar wani dogon bayani ba a wannan guri, sai dai kalma ɗaya zuwa biyu, saboda lokacin da muka ƙayyade za mu yi aikin ba zai mayu ba, don da mun ce ba zai wuce awa 1.5 ba. To yanzu ko iya hasashe na, ina ganin sai mun kai asuba watakila. Yawwa, kaga abu zai yawa. Kuma gashi muna tare da manya-manyan malamanmu irin su Chief Imam, irin su Malam Ibrahim Suleiman Liman, ga kuma su Malam Usman Liman shi ma kuma sannan principal na Haya Islam ta Izala. Ga dai manya-manyan malamai, ga shi na ibin liman kansa, duka dai ga nan malamanmu da yawa wanda ba zan iya ƙirga su gaba ɗaya ba, sai dai mun san waje ya haɗu iya haɗuwa da ya kamata. To kamar yadda shi Malam Abdullah ya gabatar cewa lallai wannan haɗuwa ce ta Allah, lillahi fillahi, babu wani ba a cikin taface ƙoƙarinmu na cewa lallai ba abin da zai kawo mana ci gaba a harka ta addinin mu sai mun haɗa kai. Idan ba haɗa kai ba, duk wanda ya ce maka za a ci gaba, ƙarya yake maka. Kuma kamar yadda Malam Abdullah ya faɗi cewa kowa da fahimtarsa, fahimtar ka ɗin nan ba wanda ya ce zai ƙwace maka ita. Yanzu kamar ni ina musulmi ba Tijjani, ka ce dole sai na bar Tijjani, a kasan kana ɓata lokacin ka ne a banza, ko ba haka ba ne? Sannan yanzu kamar shi Malam Abdullah, ka ce ya bar fahimta ta 'yan bazan farko ne ko salafawa, ko ya dawo muna shiga da'ira da shi ta wazifa, kaga da ke zai, ko ba haka ba? Haka nan su Malam Buhari, farkon Izala na ƙasa, shi yanzu ka ce masa dole sai ya bi wali abin da wali yake, ka ja fitina. To amma wajen mu kawo ci gaban addinin Musulunci, dukanmu ne dole ne sai mun haɗa kai, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tabarraqu. Wannan wajibi ne, ba wai ganin dama ba ne. Sannan yanzu ga irin su Malam Bala, ba shi'i ne ko uwa san ɗin Shi'a ne cikakke, kaga ka ce masa dole sai ya zan basalafe ko sai ya zo ya kama karanta wazifa, shi ma za ku yi tsiya da shi, tunda abin da ya fahimta a kansa zai zaura. Amma dukan mu dai muradin mu Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ba wani mai barna a cikin mu kamar mai nema ya kawo bambanci, ya ware abubuwa, ya wargaza mu. To wannan ya fi kowa barna a cikin Musulunci. Wane ne ya fi kowa kirki? Mai ƙoƙarin a zo a haɗa kai. Wala tanaza'u wa tafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirina. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayani karara wajen cewa wa tazhaba rihukum ɗin nan, duk dabararka da ƙarfinka da tattalinka da komai, wallahi zai tafi in dai ba haɗa kai ba, in dai muna jayayya, wannan ya ce kaza gurin wa'azinsa, ni ma na je masallaci na ce kaza, Abdullah ya ce kaza, Malam Buhari ya ce kaza, ni na ce kaza, Malam Bala ya ce kaza, waye ya ce kaza. To Allah ya ce fa Abin da zai faru shine ƙarfinku da dabararku da hikimarku da komai zai tafi ya lalace, ba zai amfani ba wallahi. Kuma mun ga alama yanzu, kamar irin misalin da shi Malam Abdullahi yayi, duk wani abu na gwamnati wanda namu ne, amma rashin haɗin kai ya sa ba a yi da mu. Yanzu ƙungiyoyi wanda ba musulmi ba, ba abin da ba a yi da su, kuma su suke cin gajiyar ƙasar nan. Me yasa? Kansu a haɗe yake. Bayan ku Allah ya gaya mana a zuciyarsu ba haka ba ne ko? Tahsibuhum jami'an ko wa qulubuhum shatta. Kana zaton kansu a haɗe yake, Allah ce ƙarya suke, zuciyar gaba ɗaya a rarraba ne. Amma fa wajen haɗin kai fa, wallazina kafaru ba'dhum ko awliya'u ba'd, sai Allah ya ce illa taf'alu. Kaga su kafirai suna haɗa kai su komai in za a yaƙi musulmi. Gashi mun san da Amerika da Rasha da waye ba sa shiri, amma da an je za a yaƙi ƙasar musulmi sai ga kansu ya haɗu, sun taimaka, sun yi duk wata tsiya. To me kawo wannan? Sun haɗa kai a zahiri, kuma ci gabansu yana samu sosai, amma mu kuma mun tsaya mun lalace a wasa. Kuma abin da zai baka haushi ga musulman Najeriya, wai junan mu fa muke kashewa gaba ɗaya, wallahi alazim. Yanzu fa a Najeriya ba dan aljanna gaba ɗaya kaf, duk yan wuta muke. Alƙur'an to ai ba sai kai, wallahi haka ne. Ni na ce dan izala, dan salafiya sai ya shiga wuta ko mun tsiyarsa. Shi ma ya ce zan shiga wuta, ya ce dan shi amma ba dan aljanna ba ne. Kowan mu ya ce daga mushriki sai dan bid'a sai dan iska sai wane ne, duk haka ne gaba ɗaya abin. To ga yamu dan aljanna, kuma aljanna nan kai ba ta uwarka ba ne, balle ka ce kai dole dole kai ba salafe, dole kai ba salafe, ba mai shiga aljanna sai kai, to ba ta uwarka ba ne. Kai dan dariƙa ka ce ba mai shiga aljanna sai kai, kai ma ba ta uwarka ba ne. Haka dan shi, haka wane ne, haka tsangaya tsantsa, ba wanda ya isa aljanna ta Allah ce ba ta kowa ba. Duk wanda ya ga yana addini Allah yake bautawa, ba kowa ba. Fahimta kuma tun daga sahabatu har yanzu wannan ba za a daina ta ba. Amma wani abu wanda ya shafi rarrabuwa, wannan abu ne na dole. Abinda nake so ne gyara a malamai, aqida dai kan bata rabu ba. Idan aqida ta rabu to ɗaya kafira ce ko mun tsayar ta billahi Allah kuwa. Aqida a bar cewa aqida, fahimta dai da sauransu an rabu, amma aqida Allah ka ɗaya nawa ɗaya, in ka ce bi mun rabu. Qur'ani ɗaya, in ka ce akwai ƙari ko rage mun rabu. Sallallahu ta'ala alaihi wasallama in ka ce ba shi ba ne cikamakin annabawa, to a nan mun rabu. Duk ga su nan kace a aljanna ba a yi ta ba tukuna kaza kaza mun rabu. Kace wuta ma ba a bi ka, to dai mun rabu. Saboda haka aqidu na imani ba a rabu a kansu ba. Awa kuma duk wani wanda zai zo ya kawo wata hayaniya, in ma a cikin me yake ƙarya yake maka. Mu dai mu ne special, ga mu nan kyaf. Idan ya gan kana neman ɗariƙa to ka neme mu, tsaf take. In ka ga wani ɗan iska ya iskan wannan kuma daban kayansa shi ya ga dama, wani ɗan wane ne wannan shi ya ga dama kayansa, amma ba dai ba namu ba ne. Kamar yadda kuma an aka taba ku ga wani ya kashe kashe ku ce ba naku ba ne, to mu ma an ku ga dan iska a cikin mu yana tsiya ba namu ba ne. Wannan shine gaskiya. Mu kitabu wa sunna tsantsa, haka maluma suka karantar da mu. Ba wani abu wanda yake mu wani a gefe kuwa babu wallahi. Kuma insha Allah ta'ala bisa wannan haɗuwa da ake yi za a gane komai insha Allah ta'ala, za a bar kyamar juna in Allah ya yarda, kuma za a ci gaba. Kuma sannan har yanzu kar mutane su abara wannan taro namu ko iya da alaka da siyasa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bai da alaka da siyasa. Dan wani zai koma ce ayin ba sa abu yan siyasa ne, to uwarka ce yan siyasa, mu ba ma ciki. Yawwa, a san wannan. Yawwa, mutum kar ya yawa ya san wannan ya gane. Kuma sannan wani abu da nake so na ƙara gaya muku shine cewa yayi, amma sai na ƙara wallahi. Kana ji ba? Dan kowa ya sani. Ai yanzu wannan abin da aka yi an san kuɗi aka kashe. To lokacin da muka zama Malam Abdullahi cewa mu haɗa kuɗin nan da kanmu, kar ma mu nemi gurin kowa. Daga baya ka ce abin ya kamata a baza bayin Allah, kuma bayin Allah suka yi. Duk abin da ka gani bayin Allah ne suka yi, wanda kuma ba su da alaka da siyasar kowa. Duk wanda ya ba da wani abu a wannan waje Allah saka mai da alkhairi. Dan sun ce kar faɗi sunansu ne, da na faɗi wani ya ba wani ya bar, amma suka ce ba sa buƙata. Amma dai yan garinmu ne, kannanmu ne da yayinmu, yan kasuwarmu, babu wani mutum ɗaya tag da yake da alaka da wani, balle wani ya koma ce ai in ba za a ba wani ne ya ɗauki nauyinsu, to ƙarya kake. Yawwa, saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya haɗa kanmu. Abubuwa da za mu ji gurin malamai Allah sa su amfanar da mu. Muna da maluma da za su yi bayani. Wannan ni sharar fage na yi, akwai bayani insha Allahu ta'ala a taron mu wanda za mu yi na gangami, wanda za mu gayyato har da maluman waje insha Allahu ta'ala, wanda kuma ana nan ana shiri. Kuma wannan taro alhamdulillahi manya-manyan ƙasashen musulmi sun ɗauke shi da gasken gaske, musamman Saudiya. Kaga dai ta haɗa kowa da kowa.
Ta haɗo sufaye ne, ahalin sunnan ne, kowa sunansu shi'a ne, kowa sun haɗa. An yi taron kuma falillahi alhamdu. Abinda zai baka mamaki, sai gashi manyan malamai na can Saudiya suna runguman baƙaƙe, suna sumbantan su, suna jin daɗi. An haɗa sufaye ne fa sauransu, amma duk abin ya haɗiye kyau. Wanda na zo Malam Abdullahi da ya ƙarin bayani, da yake shi sarkin leƙe-leƙe ne, ya leƙo abubuwa da yawa. Yanzu ya kamata ya bayani, ni ban cika kallo ainin ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.